Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanin labaran duniya. Jam'iyyar NNPP a Kano ta roƙi gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf ya janye ƙudurinsa na sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Fitaccen ɗan damben zamanin Najeriya Anthony Joshua ya ƙetare rijiya da baya a wani haɗarin mota akan hanyar Lagos Ibadan. Bayan soke gudunmawa da yake baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya a farkon sabon wa'adin mulkinsa, shugaba Trump na Amurka ya ware dala biliyan 2 don tallafawa ayyukan jin kai a shekarar 2026 da ke tafe. To ziga labaran yadda suke. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yi Allah wadde da shirin gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf na koma jam'iyya mai mulki ta APC. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake tara ɗarɗan cewa gwamnan na shirin tattara kayansa ya koma jam'iyyar APC. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Da yake har yanzu babu wata sanarwa daga gwamna Abba Kabir Yusuf a hukumance kan shirinsa na komawa APC, amma ana ganin kiraye-kirayen da 'yan jam'iyya ka iya tilasta masa ɗaukar wannan mataki. Abinda shugaban jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano Hashimu Dungurawa ya ce cin amana ne matuƙar gwamnan ya amsa wannan kira. Da yake bayani, guda daga cikin masu ruwa da tsaki a kwankwasiyar ƙarƙashin NNPP Anas Abba Dala ya ce komawa jam'iyyar APC a yanzu ya zama dole.
Abin da kowa isa ne, jam'iyyar NNPP ɗin nan ma mai littafi babu ita. An je kotu ta ɗaya ta yi hukunci babu, an je kotu ta biyu babu, yanzu hukunci ake jira na Supreme Court. Akwai rigingimu na siyasa a arewacin Najeriya daban-daban na zub da jini, musamman siyasar Kano. To shi idan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf dawo jam'iyyar APC.
Wannan dai ba shine karan farko da ake kiran gwamnan da kuma ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso su koma jam'iyyar ta APC ba. Matakin da Sadiq Ali Songo, shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa na jam'iyyar APC, ya ce dama wannan kome an jima ana tsammanin shi.
Mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma kullum nasarar jam'iyyar APC muke nema da nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka idan dai kana jihar Kano, dole kai murna da shigowar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ko da yake har yanzu babu tabbaci game da hannun madugun NNPC Rabi'u Musa Kwankwaso kan wannan kome ko akasin haka, amma dai ana kyautata zaton nan ba da jimawa ba za a sanar da koman a hukumance. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To haɗarin mota ya rutsa da fitaccen ɗan damben zamanin nan Anthony Joshua a Najeriya. Labarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu nan take, sannan biyu suka jikkata, yayin da mutum guda ya tsallaka rijiya da baya. Kabiru Muhammad ɗan Bauchi na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce hadarin ya faru ne akan babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. A cewar 'yan sanda, motar da Joshua ke ciki ta yi karo da wata mota da ke tsaye a hanya, lamarin da ya janyo mummunan haɗari. Rundunar ta bayyana cewa Joshua mai shekaru 36 ya samu ƙananan raunuka ne kawai, kuma an kai shi asibiti domin duba lafiyarsa. Har yanzu dai 'yan sanda na ci gaba da bincike domin gano haƙiƙanin musabbabin haɗarin. Wani shaidar gani da ido, Adeniyi Orojo, ya shaida wa jaridar Punch wanda ake wallafawa a Najeriya cewa Joshua na tafiya ne a cikin wata moto ƙirar Lexus. Shaidar ya ce Joshua na zaune ne a bayan direba tare da wani mutum a gefensa, yayin da wani fasinja kuma ke zaune kusa da direban motar da kuma wanda ke gefen Joshua sun mutu nan take bayan haɗarin.
To a Najeriya, ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta yi gargaɗin cewa ƙasar na iya fadawa cikin mummunan taɓarɓarewar sashen kiwon lafiya sakamakon yadda gwamnatin ƙasar ta ƙi mutunta yarjejeniyar da aka cimma a baya. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X ta bakin sakataranta Dr. Shu'aibu, ƙungiyar ta yi kira ga ma'aikatan jiya da kuma magabata da su yi duk mai yiwuwa wajen kaucewa shiga yajin aikin gama gari kuma mara adadi. A jamhuriyar Nijar yanzu haka ana ci gaba da muhawara dangane da matakin da mahukuntan ƙasar suka ɗauka da ke shelanta dokar ta ɓaci, wanda a ƙarƙashin ta gwamnatin za ta iya yin amfani da illahirin al'ummar ƙasar da kuma dukiyoyinsu a duk lokacin da ta ga dace don tunkarar barazanar tsaro. Mamman Wadani, ƙungiyar Transparency International mai fafatkar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar, ya ci abu na farko da ya kamata sojojin su yi shine janyewa daga ayyukan hukuma tare da komawa fagen daga.